Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Abinda ya haddasa yaƙin Ukraine da Rusiya. Ukraine da Rusiya ƙasashen Turawa ne da suke ɓangaren gabas a nahiyar Turai, maƙwabta ne kuma suna kusa da juna sosai, al'adunsu kusan iri ɗaya. Akwai wasu yankuna ko kuma mu ce birane wanda ake kira da Crimea, Luhansk da Donetsk da shauran wanda suke yankin arewa da kuma gabashin ƙasar Ukraine akan iyaka da ƙasar Rusiya. Yankuna ne da suke fama da rikicin neman 'yancin kai daga Ukraine, kuma yankin ya tara mutane 'yan asalin ƙasar Rusiya. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky yana da ra'ayin ƙulla alaƙa da Amurka, domin har ya bayyana niyyarsa na shigar da ƙasar Ukraine cikin ƙungiyar NATO, wato North Atlantic Treaty Organization, ƙungiyar haɗin kan wasu ƙasashen Turawa wanda Amurka ta ƙirƙira bayan yaƙin duniya na biyu. Akwai ƙasashen Turawa 30 a cikin ƙungiyar NATO ƙarƙashin jagorancin Amurka, wanda suke da rundunar tsaro na musamman da za su iya ƙalubalantar barazanar tsaro. Sannan akwai ƙungiyar ƙasashen Turawa G7, Group of Seven, masu ƙarfin tattalin arziki a Turai, wanda ya haɗa ƙasashen Amerika, Ingila, Faransa, Italy, Japan da Germany da kuma Canada. Sun haɗu sun kafa ƙungiyar G7, Group of Seven, domin su samu cikakken haɗin kai a ɓangaren tattalin arziki, siyasa da kuma tsaro. To shi shugaban ƙasar Ukraine mai maƙwabta da Rusiya yana so ya shigar da ƙasar cikin ƙungiyar NATO da kuma G7. Ukraine ƙasa ce ko kuma wani yanki ne da ya taɓa zama ƙarƙashin mulkin gwamnatin tsohuwar tarayyar Soviet, Rusiya, musamman ɓangaren gabas da arewacin Ukraine inda ake fama da rikici a yanzu. To bayan ƙasashen duniya sun karya gwamnatin Soviet a wancan lokaci, sai Rusiya ta jagoranci kafa rundunar sojoji na musamman na ƙungiyar haɗin kan ƙasashe masu manufa irin nata, wato Collective Security Treaty Organization, CSTO. Akwai ƙasashe kamar haka: Rusiya, Armenia, Uzbekistan, Kazakhstan, Georgia, Azerbaijan da shauransu. Wato yadda Amerika ta jagoranci wasu ƙasashen Turai aminanta wajen kafa ƙungiyar NATO, to kamar haka ne ƙasar Rusiya ta jagoranci ƙawayenta suka kafa ƙungiyar CSTO. Ƙasashen NATO da CSTO ba sa shiri da juna sam. Ukraine tana kan iyaka da Rusiya, to sai ya zamana shugaban Ukraine yana son ya shigar da ƙasar cikin NATO da G7, shi kuma shugaban Rusiya yana ganin haka a matsayin wata babbar barazana da kuma takalar yaƙi idan aka wayi gari maƙwabciyar ƙasarsa ta shiga NATO, saboda a duniya ba ƙasar da Rusiya take gaba da ita kamar Amurka. Tun a shekarar 2014 shugaban ƙasar Rusiya Vladimir Putin ya ba wa yankin Crimea da ke ƙasar Ukraine 'yanci, wanda hakan shi ne mafarin yaƙi tsakanin ƙasashen da suke maƙwabtaka da juna. A farkon wannan satin sai aka wayi gari rana tsaka shugaban ƙasar Rusiya ya sake ba wasu yankuna da suke gabashin Ukraine, wato Luhansk da kuma Donetsk, a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, wato ya 'yanta yankin daga ƙasar Ukraine, sai ya tura dubbannin sojoji kimanin 150,000 zuwa yankin da suke cikin Ukraine da sunan za su yi aikin kwantar da tarzoma da kuma ba da cikakkiyar kariya wa 'yan asalin ƙasar Rusiya da ke yankin Ukraine ɗin. To.
Ita kuma ƙasar Ukraine da babbar ƙawarta Amurka sai suka kalli hakan a matsayin wata babbar barazana da shirin takalar yaƙi, domin abin da Amurka take kalla shine Rusiya tana shirin mamayar ƙasar Ukraine ne gaba ɗaya. To wannan ne ya jawo halin da ake ciki yanzu, har Rusiya ta ƙaddamar da harin makamai masu linzami a babban birnin Ukraine. Yanzu dai hakan shugaban ƙasar Ukraine yana kira ga ƙasashen duniya su kawo masa ɗauki, kuma ya ce duk wani ɗan ƙasar ya saka kakin soja a fito a yaƙi. Sai dai da alama ya haɗu da yaudarar ƙasar Amurka. Abin mamaki, Amurka ta gagara mayar da martani, ko ɓawon gyaɗa ba ta ɓare ba don a ji ƙara bayan Rusiya ta ƙaddamar da hari kan Ukraine. Wannan kamar za a ce Amurka ta yaudari Ukraine da zaƙin baki da kuma farfaganda. Domin ba shakka Amurka ko da wasa bata isa ta takali Rusiya da yaƙi ba, saboda tsoron abin da zai biyo baya. Kuma manyan ƙasashe aminan ƙasar Rusiya irin su China da North Korea ba za su ƙyale ba, su ma za su mara Rusiya baya. Idan Amurka ta yi gangancin amfani da makami, to hakan zai iya jefa duk ƙasashen duniya cikin rigimar yaƙi da karayar tattalin arziki. Muna roƙon Allah ya sa yaƙin da suke neman tayarwa a duniya ya ƙare a kansu. Arewa Intelligence.
Wato da farko ina so ka fahimta kuma duniya ta gane cewa wannan al'amari ba yanzu ya fara ba. Rigima ce wadda ta samo asali tun shekarar 1990, lokacin da ake kai komo rushewar tsarin tarayyar Soviet. Rasha jamhuriya ce a cikin sauran ƙasashe da suka ɗauka tarayyar Soviet, ita ce kuma jagora. Haka zalika Ukraine wani ɓangare ne a cikin daula ta Rasha tun fili azal, kamar yadda waɗansu ƙasashe su Belarus suke. Ba rushewar Soviet ne waɗannan jamhuriyoyi da suka taru suka tare Soviet, kowa ya zama to ‘yantacce daga tsari na Soviet. Amma kuma idan ka duba tarihi, babu asalin tsatson mulki na cin gashin kai tun da aka halicci ƙasa a wannan yanki. Ana ce da ita Kiev Rus, wato Kiev da Rasha ko daular Rasha da Kiev haɗe suke.
Kai baka yi mamaki kenan wannan hari da Rasha ta kai ba kenan cikin Ukraine?
Mamaki ba. Ba zan yi mamakin wannan hari ba. Dalili shine ai an jima ana muhawara akan al'amarin. Ƙasashen da suka ƙirƙiru ko suka kafu suka samu mulki na cin gashin kansu a cikin ƙasashen da suka 'yantu daga tsarin ƙungiyar ƙawancen tsaro na Warsaw Pact kamar da ake faɗi, ko kuma daga tsohuwar tarayyar Soviet, da yawa daga cikin sun ɗauki sabbin aƙidojin siyasar da ba shi da tasiri ko tarihi a cikin kundin rayuwarsu na cikin shekara kamar 1000.
To yanzu a taƙaice, menene kake ganin Rasha take son ta cimma?
Na farko tukuna tana so ta katse yaduwar ƙungiyar ƙawancen tsaron NATO zuwa gabas, zuwa kan iyakokinta na yamma. Na biyu kuma, wato rigimar cikin gida a tsarin siyasa da rayuwa da zamantakewa tsakanin kabilar Ukraine da Rashawa ta yi tsami tun lokacin da aka yi juyin mulki ga wanda ya bar wannan mulki shekarar 2014. Saboda haka su Rashawa ko kuma gwamnatin Putin tana ganin cewar wannan tsarin ta ɗauka na tsaron kanta ne, saboda ƙasashen NATO suna da tasiri a cikin mulkin da yake akwai a yanzu. Amma kafin zuwan wannan mulki, wato ita Rasha take da tasiri a wajen. To wannan shine ummul aba'isin wannan rigima. Na biyu kuma, ita Rasha har kwanan gobe ba ta yi da cewa Ukraine ko Rasha wasu ƙasashe da suke nesa da ita ba. Domin ba za ka iya bambanta kabilancinsu ba, ba za ka iya bambanta salon maganarsu da tarihinsu ba. Kowannen su kamar ka ce da Bakano ne da baka tsire, kaga dai ba za ka bambanta su ba. To wannan shine, wannan ya ji maganar juna, wannan yana duba gabar, wannan yana al'amari tare da ɗan uwansa cikin shekara aru aru. Kamar dai misali zan baka mafi sauƙi yanzu shine ka ce jihar Borno. Daukacin mutanen jihar Borno Kanurai ne, sai a ce sun balle daga tsarin tarayyar Najeriya ko sun samu 'yanci su zama to ƙasa mai cin gashin kanta. To in ta tashi sai ta ce to bari ta gayyato mutanen Libya ko Niger ko kuma Chadi su zo, su ne ƙawayenta, ba jihar Yobe ba, ba kuma sauran jihohi kamar su Gombe da suke kan iyaka da ita ba. Wannan shine abin da ya faru.
Ina kake tunanin wannan lamari zai kai ga me zai faru nan gaba?
Wato rigima babba ake fuskanta a nahiyar Turai, kuma zai shafi al'amura da yawa na duniya. Na farko tukunna, a yanzu harka ta ciniki da zamantakewa da mu'amalar duniya duk ya zamanto wuri guda. Saboda haka da wanda suka saka takunkumin da wanda aka sa wa takunkumin, kowa zai wahala. Illa iyaka shine maslahata shine kowa ya da wasu ka'idoji na rayuwar yau da kullum. Ita Ukraine Ta yadda cewa za ta zauna da Rashawan lafiya bisa wani alkawari da za su iya kullawa a tsakani. Su kuma Rashawa su yadda cewa ƙasar Ukraine yanzu 'yantacciya ce, tun da an riga an ba ta tutar zaman 'yanci kusan shekara 30 da suka wuce.
To a jawabinsa Putin ya ce za su mayar da martani nan take kan duk wanda ya tsoma baki cikin wannan lamari. Shin kana ganin ƙasashen yamma za su iya sa kansu cikin wannan fada da ya barke?
Ƙasashen yamma za su yi dabaru na tattalin arziki ne kawai, na sa takunkumi da kuma dai bayanai a duniya a ji yadda al'amura suke tafiya kurum. Amma ba za su iya ɗaukar matakin soja ba. Dalili shine idan ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ɗauki matakan soja a kan Rasha a yanzu, to Rasha za ta iya mai da martani ba da sauƙi ba, kamar da shi Putin ɗin ya faɗa, za su ga mugun al'amari. Ko ban yi tsammanin ƙasashen yammacin duniya za su yi da wannan tsari na sa baki ko sa kafa kai tsaye ba. Illa iyaka su kai makamai, su kai gudumawar kuɗi, su kai gudumawar kayan masarufi, su tallafa a fuskoki da yawa ga Ukraine ta fuskar tattalin arziki da makamancinsa. Za a wuce abin da ake ce da shi amfani da makaman yau da kullum. Za a koma shirin ko ta kwar da manyan makamai masu linzami wanda zai zama to mafi hatsari ga duniya. Ko ban yi tsammanin Rashawa za su yarda a haka ba, su ma ƙasashen yammacin duniya, su Ingila, su Amerika, ba za su yarda aka ga wannan matsaya ba.
Shin kana ganin akwai wani wuri da kila Rasha za ta ga tura ta kai bango, kasancewa tana da makaman nukiliya, ya kasance ta yi ƙoƙarin yin amfani da su?
A'a, ba za ta yi amfani da su ba. Dalili shine akwai abin da aka ce da shi a tsarin tsaro cewar mutuwar kasko. Duk wanda ya amfani da irin waɗannan manyan makamai masu linzami na nukiliya da makamancin haka akan ɗan uwansa, to za a iya ramawa. Dalili shine daga Rasha zuwa Amerika minti 30 ne, daga Amerika zuwa Rasha minti 30 ne. Kuma rokokin zamani masu linzamin nan za su iya kai hari a wurare daban-daban kamar 10, 20, 50, makamancin haka, garuruwa daban-daban. Ke saboda haka ba wanda zai amfani makaman nukiliya. Dalilin shine mutuwar kasko za a yi, kowa na da shi. Illa iyaka dai za a mai da nahiyar Turai fagen daga na aƙida, fagen dama na ra'ayi na siyasa daban-daban, fagen daga na ƙabilanci, fagen dama na rigingimun tattalin arziki, fagen dama na rigimar makamashi da mai da makamancin haka a nahiyar Turai. Abin da zai faru kenan cikin lokaci mai tsawo.